أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Asabar 21 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya dace da lissafin 7 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine kaset na 80 cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar al-Imam Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Littafin Al-Istiqama yana karantar da mu ne tafarki madaidaici game da fassara nasoshin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, musamman waɗanda ke da alaka da ahadithu sifat. Allah ubangiji ya saka wa Ibn Taymiyyah da alkhairi. Bai gushi ba yana ta yi mana wato dabdala akan maganganu waɗanda yake ɗaukowa kuma yake zantawa a kansu daga littafin Ar-Risalatul Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri. Za mu tashi a inda malam yake cewa وقال بعض السلف: أضعف العلم الرؤيا، وهو قوله: رأيت فلانا يفعل، وقد يفعل الشيء بموجب العادة والموافقة من بعد اعتقاد له فيه، وقد يفعل نسيانا لاعتقاده فيه أو حظا، وقد يفعله ولا يعلم أنه ذنب، ثم يعلم بعد ذلك أنه ذنب، ثم يفعله وهو ذنب. Yace yana magana akan ƙoƙarin da shi al-Qushairi yayi na kawo maganganu da suke nuna wasu daga cikin sufaye, musamman Junaidu, sun halarci majalisi na sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Da ƙoƙarin nuna hakan ya nuna cewa kenan sun yarda da abun, sun halasta shi, sun yarda addini ne. Shi ne yake cewa wa qad qala ba'du salaf. A ƙoƙarin Ibn Taymiya na warware wancan magana, ya ce wasu daga cikin malaman farko yana cewa ad'aful ilmi ar-ru'ya, mafi raunin ilimi shine ar-ru'ya. Ar-ru'ya a nan wato a ga mutum yana aikata wani abu shine mafi raunin hujja a ilimi. Ka ce na ga wane ne yana yi, wane nan wanda ba ma'asumi ba, ba annabin da Allah ya aiko ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a ce ai an ga yana yin wani abu, daga nan a ɗauka abin ya zama addini saboda kawai mujarradin wani mutum ƙwaya ɗaya ya aikata shi. Ce to wannan shine mafi raunin hujja a cikin ilimi. Wa huwa qawlu, shine faɗin mutum ya ce ra'aitu fulanan yaf'alu. A tambayi mutum hujja bayan ya aikata wani abu, sai ce na ga wane ne yana aikatawa, ai su wane ma suna yi, ai a gari kaza ana yi. To wannan mafi raunin hujja kenan, domin wannan baya daga cikin masadir na tashri', baya daga cikin hanyoyin kafa shari'a a cikin musulunci. Wa qad yaf'alu shay'a, mutum yana iya aikata wani abu bi mujibil al'ada, sakamakon al'adar mutanen garinsu ne ana yi, ya taso ya ga ana aikata irin wannan abu, to kasancewar shi ya tara ana aikatawa, wannan zai ba kwakwalwar shi dama ta iya karɓan abu, ta saba da shi, ko da ya saba wa asalin shari'a. Alal misali, akwai garuruwa ko wurare ko irin al'ummomin da yanayin hulɗoɗinsu da halayyarsu da al'adunsu suna aikata wasu abubuwa waɗanda a zahiri sun saba wa shari'a, kamar misali wajen gaisuwa ko wajen mu'amala ko wajen bukukuwa na rasuwa ko na aure ko na haihuwa da makamantansu. Sai ka ga hatta waɗanda suke da ilimi a cikin sun ci gaba da yin waɗannan abubuwa. Suna da ilimi, sun sani a ilmance cewa babu kyau, amma ya riga ya zama al'adar mutanen wurin ana yi. To yanzu samun waɗannan suna tarayya da sauran al'ummarsu a cikin aikata ire-iren waɗannan al'adu bai mai da abun ya zama daidai ba. Ko ba za a kafa hujja a ce ai an ga malam wane ko mutanen gari kaza ko mutanen ƙungiya kaza ko 'yan masallaci kaza suna yin wannan abun ba, bai zama hujja ba. Ina fata mun gane wannan. Ya ce a wal muwafaqa min ba'd i'tiqadin lahu fi, ko kuma ya dace da mutanen da suke yin abun bayan ya kudirce. Wa qad yaf'alu nisyan, ko mutum na iya aikatawa alhalin ya manta cewa babu kyau. Ya san cewa kaza ba kyau, an yi wa'azi, an karanta, ya sani, kuma sai kaga ya aikata ya manta. Da itiqadihi fihi, saboda ya kudirce wani abu game da wannan abun, aw haddan, Ko kuma an kwaɗaitar da shi, an nuna mashi ba babu laifi, ya kamata ba a yi, bai kamata a ƙi ba. Wa kad yaf'aluhu wa la ya'lamu annahu dhanb. Tayi kuma ya aikata alhalin bai san cewa zunubi ba ne, bai san cewa babu kyau ba. Thumma ya'lamu ba'da dhalika annahu dhanb. Sannan daga baya kuma ya san zunubi ne, thumma yaf'alu, amma ya ci gaba da aikatawa, wa huwa dhanb, alhalin ya sani, ya yanzu ya zama zunubi kenan. Mata mafi yawansu masu zuwa wurin malamai ko masu ba da magani, za su je wurinsu, ta yi ba su san bokaye ba ne. Idan suka je kuma suka ga cewa bokayen ne, sun san bokanci ba kyau, zuwa gun boka ba kyau, amma sai su kasa, wato fasa karɓan wannan magani, sai su karɓa kuma. Ko mun gani, sanda aka ce mata wani mai ba da magani ai yana ba da taimako mai kyau, za a ce Alƙur'ani kawai ke karanta, kuma tana zuwa islamiyya. In ta je ta ji ta bakinsa sai ta gane. Kaga farko bata san bokanci ba ne, bata san zunubi ba ne sanda ta je. Da ta je kuma ta ga abin da yake mara kyau ne, me ya kamata? Ta tafi abin ta fasa ko? Sai ga ta fasa, ta kasa din. To kaga yanzu ta aikata bata san zunubi ba ne, kuma ta gano zunubi ne, kuma ta ci gaba da aikatawa. Ko mun gane? To haka yakan faru da mutane. Abu baka san ba kyau ba, ka riga ka saba da shi, sai ka zo ka ji ba kyau, sai kuma ka ci gaba da yi, baka fasa ba. Alal misali, yanzu irin abubuwan da ake mu kwatanta da bikin abin nan, wato ba biki ba, da mutuwa, irin su zaman makoki ɗin nan, da sadaka uku, da addu'a uku, da waye da makamantansu, da na bakwai. Akwai wanda ba su san ba kyau ba suke yi, akwai wanda kuma ko daga baya sun san babu kyau, amma kuma sun ci gaba da yi saboda ko dai mantuwa ko kuma habban an kwaɗaitar da su. Wani zai ce to ai sadaka ne kawai, ai addu'a ne za a yi mamaci, mamaci yana da buƙatar addu'a. Wani malami zai kwaɗaitar da shi akan alfanun da ke cikin yin wannan addu'a, da haka sai a zo a zauna a ci gaba da yi. To duk irin wannan yana faruwa. To ko da an ga wani jagora ko abun koyi ko wanda ake ganin mai faɗa a ji ne ya yi tarayya da mutane gama gari a cikin yin irin waɗannan abubuwa waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba, to wannan ba dalili ne akan abin ya zama daidai ba. Shine ma'anar cewa adhaful ilmi ar-ru'ya, mafi raunin hujja ita ce a ga wani na yin wani abu. Wa qad yaf'aluhu, malam ya ce walaysa ahadun ma'suman, babu wani wanda yake ya zama katangagge an yaf'ala ma huwa dhanb, daga ya kasa aikata abin da yake zunubi. Babu wani mutum da yake katangagge daga abin da yake zunubi. Lakin al-anbiya ma'sumuna min al-iqrari ala dhunub, sai dai su annabawa, to Allah subhanahu wataala ya katange su, ya musu isma. Al-isma ita ce al-man'a, ya ba su kariya, ya ba su kariya daga tabbata akan ya tabbatar da su akan zunubi. Wannan magana tana nuni zuwa ga su ma kansu annabawa zunubi na iya aukuwa daga gare su kenan. Domin ismatul anbiya mas'ala ce sananniya a cikin ilimi. Akwai al-imamu Fakhruddin Razi wanda ya shekara ta 606, wannan babban malamin na da littafi da wannan sunan shi kenan Ismatul Anbiya. Sannan shi kanshi Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 15 akwai juz'i da ya aka saka a cikin wannan majmu'a tashi, juz'i ne akan sunan shi kenan Mas'alatu Ismatil Anbiya, mas'alar wato a kariyar da Allah yake baiwa annabawa game da yin zunubi. Allah ya katange annabawa daga yin zunubai manya, kuma ya katange su daga yin kuskure wajen ba da labarin abin da ya aiko su da wajen isar da annabta ko manzancin da ya aiko su da shi. Wannan ba sa yin kuskure a kai. Ina fata mun fahimci wannan. To inda malamai suke da rigima shine akan abubuwan da suke ba waɗannan ba. A wancan kam wajen ba da labari da wajen isar da saƙon Allah to babu kuskure. Da haka Allah yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min ba'dihim min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kaga Allah ya ce ku ce mun gaskata duk abin da annabawa suka faɗa, abin da annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, da abin da Ibrahim ya kawo, da Isma'il, da Ishaqa, da Yaqub, da Al-Asbat, da Musa, da Isa, da sauran annabawa, ba ma bambance komai, duka mun yadda saboda duka gaskiya ne, dukan shi gaskiya ne. To wannan ta fuskar Watan aiko wajen isar da sako kenan, ba sa kuskure wajen isar da sako. To ta fuskar yiwuwar su aikata wani abu wanda yake kuskure ko zunubi ko khilaful aula, to a nan ne malamai suke da saɓani akan shin suna iya yin zunubai manya. Sahihin magana shine ba sa yin zunubai manya. Babu wani annabi da taɓa yin wani zunubi babba daga cikin kaba'ir, shirka ko ƙarya ko kisan kai ko zina ko cin amana ko sata ko shan giya ko ire-iren su. Babu wani annabi da taɓa yin irin wannan abubuwa. Amma as-sagha'ir suna iya faruwa ga annabawa ko ba sa iya faruwa? Magana mafi dacewa da abin da nassoshi ke nunawa shine tana iya faruwa ga annabawa, amma ba sa tabbata a kai. Nan da nan da zaran wani abu ya faru da wani annabi ba annabi, Allah zai gwada mashi kuskuren shi, kuma nan da nan zaka ga ya tuba. Wannan shine abin da yake tabbatacce kamar yadda Ibn Taymiyyah ya karara a cikin wannan juz'i na shi na Mas'alatu Ismatil Anbiya. Dan haka zaka ga wato dukkanin annabawa da Allah ya ba da labarin wani abu da suka yi wanda ba haka Allah ya so su ba, Allah zai ba da labarin tubarsu. Irin annabi Adam da matarsa, qala rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, da irin waɗannan ayoyi suka zo akan wannan kissa. Irin annabi Nuhu alaihi salam, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Irin Annabi Ibrahim al-Khalil rahimahullah wa radiyallahu anhu wa sallallahu alaihi wasallam da ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, da kuma da cewa shi da yake wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. To khati'ati da ya ce, malamai sai maganganu ko dai faɗin shi inni saqim, da irin faɗin sa bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, da faɗin sa game da Sara da ya ce wannan sarki ɗan uwarsa ce. Shine abin da yake cewa ina fata Allah ya gafarta min waɗannan zunuban. Da irin Annabi Musa shi ma da yake cewa rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, inni zalamtu nafsi faghfirli, da irin faɗin sa falamma afaqa qala subhanaka tubtu, Allah na tuba, tubtu ilaika wa ana awwalul mu'min. Haka annabi Dawud alaihi salam da yake cewa Allah ya ce fastaghfara rabbahu, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana faghfarna lahu wa inna lahu indana lazulfa wa husnu ma'ab. Haka dan shi Sulaiman qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Suna nan da yawa ire-iren waɗannan. Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan maganganu ya tattauna, sai ya ce to kaga kowane annabi zaka ga abin da Allah ya ba da labari yayi, ga kuma tubar da yayi. Irin annabi Yunusa, laula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, yana ta cewa subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To har ya tattauna mai tsayi game da cewa shi annabi Yusufa abin da aka ba da labari a Qur'ani bai yi laifi ba, domin shi zaka ji ka bi kisar babu inda aka ce ya ce ya tuba a kissa gaba ɗaya. Zaka abin da aka ba da labari walaqad hammat bihi wa hamma biha ba laifi ba ne a gurin Allah kenan. Wannan wani abu ne na ɗabi'a da ya faru da shi. Da a ce ya kai ga yin zunubi zaka ji inda zai tuba ga Allah. In kuma ka ce Allah ya ikrarin shi akan zunubi, ga ka warware da wancan magana kenan. Ya tattauna mai tsayi akan wannan mas'ala. To sannan kuma malamai sun yi ƙoƙarin su gano me ya hikimar da ya sa Allah subhanahu wataala yake barin annabawa har su yi wani abu wanda ba haka yake so a yi ba, daga baya sai kuma ya musu istidraki ya ce ba haka ba ne. Na farko malamai suka ce don tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne ke da isma ɗin ke tashi ce, sai wanda ya ga dama ya baiwa. Hatta mala'iku idan Allah ya so sai ya cire musu wannan isma, sai su yi tunani ko su yi wata fahimta ta kuskure kamar yadda suka game da annabi Adam. Na biyu kuma domin su annabawa abun koyi ne, don Allah ya koya wa mutane cewa kar ka zama kana da girman kai, da zaran ka yi laifi to yi bar maza ka tuba. Kuma abin da Allah yake so kenan, har ma ya kira zuwa ga wannan wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa babu abin da Allah yake farin ciki kamar bawansa ya masa laifi kuma ya tuba. Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin hadisul qudsi da yake cikin Sunan Tirmidhi da isnadi tabbatacce, Cewa yakan ce ma mala'iku, kun ji bawa na da ya laifi kaza, ya rugo da gudu yana tuba a wajena, ko ya san cewa babu mai iya gafarta zunubin nan sai Allah. Yana jin daɗin wannan. To da haka Allah yana koya ma al'umma bayinsa tarbiyya ne akan su dinga mubadara, su dinga yin sauri wajen tuba da zarar sun yi zunubi. Sannan kuma wannan wata hanya ce da Allah ke ƙara ɗaukaka darajar su annabawa ɗin. Idan Allah ya jarabce su da wani abu da suka aikata, suka zo suka gyara, to sai Allah ya ƙara musu daraja, sai su samu ɗaukaka fiye da ta da. Duk annabawan nan ka bincika waɗannan kisoshi, za ka ga bayan faruwar wannan abun sai Allah ya ƙara musu girma. Annabi Ayuba Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mithluhum ma'ahum rahmatan minna. Allah ya ƙara mishi, dawo mishi da iyalan shi da suka ƙare da dukiyarsa da komai. Haka annabi Yusufa Allah ya daga darajarsa, haka Annabi Musa, haka Isa, haka dukkaninsu. To da haka kuma wannan zai nuna mana kenan tuba da mutum zai daga zunubinsa wata hanya ce ta samun kusanci ga Allah subhanahu wataala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dimantar tuba safe da yamma, dare da rana, a cikin salloli, a cikin zikirori, a cikin addu'o'insa. La yanfakku, baya rabuwa da tuba da istighfar, tare da cewa shi an gafarta mishi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. To da dai hikimomi da malamai suka fitar da dama waɗanda suke nuni zuwa ga haka, tare da cewa akwai wasu gaggan malamai da suke ɗayan ɓangaren. A cikin sa akwai Alqadi Iyad, akwai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda suke ganin hatta saga'ir ɗin ma ba sa yiwuwa ga annabawa. To irin waɗannan malaman da akwai su waɗanda suka yi nisa, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa an samu ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko wanda suka yi nisa wajen halastar da yiwuwar zunubai ga annabawa, da kuma waɗanda suka yi nisa wajen kore yiwuwar hatta saga'ir ɗin, kuma suka yi ta'awilin dukkan waɗannan ayoyin zuwa wani abu daban. Yace to dukkan waɗannan suna akan tarafai na qidin ne, dukansu akan kuskure suke. Abin da yake tsaka-tsaki shine a tafi akan doron abin da Qur'ani ya ba da labari, a fassara shi yadda yake ba tare da ta'awili ba, cewa eh, annabuwa ne ga abin da ya faru da shi, annabuwa ne ga abin da ya faru da shi. Allah ya fi mu san su, ya fi mu ganin kimar su, amma ya ba da labarin dan ya zama ibra, ya zama abin izina gare mu. Ba wai dalili ne na da za a ce to shikenan annabuwa ne darajar shi ta ragu ba, a darajar shi na nan take, amma dai wannan ya zama abin izina gare ka kai wanda ba kowan kowa ba. Ina fata mun gane wannan. To wannan a taƙaice dai kenan sosai game da mas'ala ta ismatul anbiya da ya ishara nan, da yake cewa lakin al anbiya'a ma'sumuna min al iqrari ala dhunub. Sai dai su annabawa suna daga cikin waɗanda Allah ya katange su daga tabbatuwa akan zunubai. Fayuta asabi af'alihim allati uqirru alaiha, don haka ake kwaikwayo da su akan ayyukansu waɗanda Allah ya tabbatar da su akai, akan ayyukansu da Allah ya tabbatar da su akai. Wata magana da Ibn Taymiyyah yayi a wannan wajen yake cewa to kuma idan ka zo kana magana akan wannan mas'ala, ka kiyayi ƙoƙarin kuskurantar da malamai ko kuma batar da su, domin akwai wanda suka kafarta malamai irin su Imam Al-Ghazali, akwai wanda suka kai ga kafarta shi a sanadiyan wannan mas'ala. So da yayi magana bil akhas akan matsala ta kilili da aka yi wa dabino, cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yayi kuskure akan wannan, kuma ya yarda yayi, kuma Allah bai ba da labari ba sai da mutane suka gano kuskuren da kansu. Yayi maganganu da suke marasa daɗi a wajen. To wasu da suka zo sai suka ji haushin shi, suka ce wannan magana ce ta ridda. Ibn Taymiyyah yake cewa dukkanin waɗannan malamai da suke magana akan wannan qadiya sun nufaci ƙoƙarin sharhi ne da bayyana yadda addini yake. Da haka karkai saurin ka ce zaka fasikantar da malami ko zaka bid'antar da shi ko zaka kuskurantar da shi dan ya faɗi wata magana wadda ba haka take ba. Ka gane cewa wannan kuskuren da yayi yana ma da lada guda ɗaya na ijtihadi. Abin ban mamaki shine a yanzu jahilai sun wayi gari su ne ma alƙalan malamai. Duk abin da suke so a faɗa to dole shi malami zai faɗa. Ba malami faɗa haka ba to sunan shi masu zuciya, sunan shi maƙaryaci, za su faɗi maganganu iri daban-daban akan shi in dai bai faɗa abin da suke so su ji ba. To kaga wannan ƙarshen zamani kenan, jahilai waɗanda ba malamai ba, ba su san ilimi ba, sun zama alƙalai akan malamai. Har aka waye gari wasu malaman ma suna fifita riƙe mutuncinsu fiye da su faɗi maganar da ya kamata su faɗa. Ya kamata jahilai su san matsayinsu, san su ba malamai ba ne, kuma su san ba su fi malamai san gaskiya da san Allah da san addinin musulunci ba.
Wannan shine rudanin da ke cikin kwakwalwar mafi yawan jahilan mutane. Idan malami ya faɗi wata magana wanda su suna tunanin ba ka kamata a faɗe ta, to kawai sunan shi za a ce kawai malamai ba sa jin tsoron Allah. Haka za su mai hukunci, a ce malaman nan ba su jin tsoron Allah. Wannan shiga cikin hurumin Allah ne. Dan baka san wa ke jin tsoron Allah a zuciyarsa ba ya jin tsoron Allah. Amma dai an fi tsammanta wa masu ilimi tsoron Allah fiye da jahilai. Su suna da shaida cewa Allah ya ce suna jin tsoron shi. Kai kuma baka da wannan shaida, kai duk shaida ka ta rashin kyau ce. Duk abin da aka ce jahilci, to ai mummunan abu ne. Ita ce siffa mafi muni da Allah ya siffanta dan adam. Innahu kana zaluman jahula. Dan adam ya kasance mai cutar kanshi ne kuma mai yawan jahilci. To ga aka ce siffa kace wannan, bai kamata ka shiga hurumin malami ba. Da haka Ibn Taymiyya yake cewa dan aka faɗi wannan magana, to haka zai lazumta za a kuskurantar da za a kafirta malamai da yawa a cikin mazahibu, domin musamman malamai masu bin tafarkin ash'ariya da almutakallimuna suna da magana da yawa akan wannan. Zaka gansu da dama a cikin wancan littafi na ainihin wato Fakhrul Razi, wanda mujalladi ne guda mai suna Ismatul Anbiya. To ya ce kaga su annabawa, domin ba a barin su tabbata akan abin da suka yi na kuskure, don haka shi za ake at-ta'assi, fa yuta'assa bi af'alihim allati uqiru alaiha. Da haka ake koyi da su akan ayyukansu allati uqirru alaiha, waɗanda aka tabbatar da su akai, wato ayyukan da suka yi da ijtihadinsu ko da raɗin kansu, sai kuma aka tabbatar da su akai. Allah bai ce musu kar ku sake yin wannan ba. Amma wanda Allah ya ce kada a yi, to ba za a yi koyi da annabawa akai ba. Alal misali, kamar da mas'ala irin ta wato abin da aka yi da kamammu a Badar. Kaga Allah subhanahu wataala bai zartar da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai bai nuna mishi cewa ba abin da ya kamata a yi ba. Kamar abin da ya faru da Annabi Musa na cewa da yi aka tambaye shi wa yafi ilimi, ya ce ni ne na fi ilimi. Kaga Allah bai zartar mishi ba, bai bar shi akai bai ce mishi a'a, ka je akwai wani bawa da ya fi ilimi. Haka game da cewa zan yi kaza gobe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ku zo gobe zan gaya muku. Allah ya ce mishi a'a, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Karka ce zan aikata abu gobe sai ka ce in Allah ya so. Kaga nan ma ba a tabbatar da shi akai ba. To wanda ba a tabbatar da su akai ba, ba a koyi da su akai. Amma wanda aka tabbatar da su akai, to za a yi koyi da su. To wanda ba annabi ba, kaga shi ba mu da wata hujja akan cewa Allah ya yarda da wannan abin da yake. Ko mun gane muhallin magana? Duk wanda ba annabi ba ne yana yin wani abu ko wata al'ada ko wani tsari da ya ɗauka a rayuwa ko wani abu da yake yi da sunan fatawarsa, to ba mu da hujja daga Allah cewa Allah ya yarda da wannan abu. Don haka ba daidai ba ne a ce za a karya ya koyi da shi a kai, ko kuma har ya zama hujja a ce in an ce me yasa kuke yin kaza, mu ce saboda wane yana yi. To wannan shine abin da yake so ya fassara mana da abin da ake cewa adaful ilmi ar-ru'ya. Ai zaka ga duk wanda ka ji an tambaye shi hujja ya lalubo cewa wane ne yake yi, kuma wane nan ba masumi ba ko, to ya rasa hujja. Ko ya ce ai a Maka ma ana yi, Maka ma ta zama daga cikin masadir tashri a gun mutane. Wani ma wata ba ce zai ce maka ai ya je Maka ma ya ga ana sha, da haka ya ci gaba da shan kayan shi. Li'anna al-iqrara 'alayha yaqtadi annaha laysat dhanban, domin tabbatuwar da Allah ya yi ma annabin akan wannan abun yana nuni zuwa ga cewa ba zunubi ba ne. Wa amma ghairul anbiya'i fala, duk wanda ba annabi ba, ba shi da wannan alfarma. Fa kaifa biman yakunu fa'ala fi'lan thumma tarakahu? To in ya zan wanda ba annabi ba yana yin wani abu aka ce ba za a ɗauke shi a matsayin hujja ba, to ina kuma ga wanda yana yin abun kuma sai ya zo ya bari, yanzu kuma sai a ce hujja ne. Dan shi Junaidin da suka ce yana zuwa wurin kiɗa da waƙa don haka hujja ne akan addini, ba annabi ba ne, ba masumi ba ne, sannan kuma ya tuba daga baya ya bari. Kaga min babi aula wannan kai zama hujja fiye da duka sauran. Wa aqsa ma yuqal, malam ya ce mafi nisan abin da za a iya faɗa shine innal Junayda kana yaf'alu awwalan hadha as-sama' ala tariqi al-istihsani wal istihbab. Shine cewa Junaidu da can ya kasance yana aikata irin wannan sauraren kiɗa ala sabilil istihsan, da yana ganin abun mai kyau ne, al-istihsan wal istihbab, Yana ganin mustahabbi ne, ya dace a aikata. Aw yaqulu zalika, ko kuma ya kasance yana faɗin haka, yana aikatawa ko kuma yana faɗi. Fa yakunu hadha law sahha, sai zama wannan in ma ya inganta, mu'aridan li aqwalihi al-mahfuzati anhu, sai zama aikatawar da yayi ko cewan da yayi ba komai, mustahabbi ne a aikata. Wannan aikin da wannan maganar sun saba da maganganun shi sanannu waɗanda aka kiyaye su daga gare shi na cewa ya haramta, ya ce ba kyau. Fa yakunu lahu fi mas'alati qawlani, sai zama kenan sahihiyar magana shine yana da maganganu iri biyu a cikin magana. Wata rana ya taɓa cewa ba komai, ana iya yi, ko kuma ya ma'aikata. Wata rana kuma ya taɓa cewa ba daidai ba ne, ba addini ba ne, ba mustahabi ba ne. Kaga yana da maganganu iri biyu kenan. Ya rage sai a duba wacce ce tafi dacewa da usulul shari'a, wacce tafi ƙarfin hujja, sai a ɗauka. Wa qad qala Abul Qasim, ya ce alhalin ko Kushairi yana cewa hukiya an al-Junayd annahu qala as-sama'u yahtaju ila thalathati ashya. An ce Junaidu yana cewa sauraron kiɗa da waƙa yana buƙatar abubuwa guda uku: az-zaman, lokaci, wal makan, da wurin da za a yi, wal ikhwan, da ƴan uwa abokan saurare din. Yace wa hadhihi hikayatun mursala, wannan hikaya ce wacce take mursala, ba ta da isnadi cikakke. Wal marasilu fi hadhihi risala, riwayoyi wanda suke marasil, marasa isnadi cikakku, wanda aka koro su a guje, fi hadhihi risala, cikin wannan littafi na al-Kushairi, la yu'tamadu alaiha, ba a dogara da su, in lam tu'raf sihhatuha min wajhin akhar kama taqaddama, matakar ba a san ingancinta ta wata fuska ba kamar yadda ya gabata. Wato duk abin da ya kawo wanda bai da isnadi cikakke ba za a karɓa ba. Walau sahha dhalika wa annahu arada sama' al-qasa'idi lakana hadha ahada qawlayhi. In ma da ya inganta wannan magana, ya zama yana nufin sauraren kiɗa ɗin, to gayatul amri a ce wannan ɗaya ne daga cikin maganganun shi guda biyu da muka ji cewa ɗaya ya halasta, ɗaya kuma ya ce bai halasta ba. Wa zalika annahu qala anna qawluhu as-sama'u fitnatun liman talabahu tarwihun liman sadafahu. Saboda ɗayan zancen nashi da yake cewa as-sama', sauraren kiɗa, fitnatun, fitina ce, jarabawa ce, liman talabahu, ga wanda ya je ya kai kanshi inda ake, wa tarwihun liman sadafahu, sannan kuma rage zafi ne, samun ɗan shaƙatawa ne da ban iska ga wanda ya kicibus da abin ba tare da ya je inda ake ba. Wannan magana tashi sarihun, ta nuna ƙarara, bi annahu makruhun madmumun, cewa sauraren kiɗa ɗin abin ƙi ne, abin zargi ne, manhiyun anhu, abu ne da aka yi hani, liman qasadahu, ga wanda ya je da kanshi ya kai kanshi inda ake kiɗa ko ya siyo kayan kiɗa ya zo yana saurare. Wa hadha huwa alladhi nuqarriru. Ibn Taymiya ya ce kuma dama mu abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa kenan, cewa sauraren kiɗa abin kyama ne, abin zargi ne, abin kyama ne a ce ka nufaci shi. Fa qaulul Junayd radiyallahu anhu min mahdi alladhi qulnahu. Dan haka maganar Junaidu to tsurarta tana faɗan irin abin da mu ma muke faɗi. Wa qawlu malai ya ce haka nan kuma maganar sa da yake cewa tarwihun liman sadafahu lam yathbut anhu, cewa da wanda ya gamu da abin ba tare da ya nufata ba, to kamar yana cewa babu laifi, wannan yana ɗan rage zafi ne. Yace to wannan ba su tabbata daga gare shi ba. Wa inna ma athbatu annahu raha, sun tabbatar da cewa hanya ce ta samun natsuwa ko hutu ko relaxation. Waja'ala dhalika ma'al musadafa, kuma aka ce amma ya zama wato musadafa ce, ba da gangan ba ne, ya gamu da kiɗan ne kawai ba dan ya nuface shi ba. La ma'al qasdi wat ta'ammudi, ba wanda ya nufata yayi da gangan ba. Sai zama wanda ya ji kiɗan ba tare da ya nufin ji ba, to shine yake da wancan sauƙin. Amma wanda ya nufaci ji, shi ya kunna ko ya siyo ko ya je inda ake kiɗan, to wannan yana cikin laifi. Wal musadafatu fiha qismun la rayba fihi wa huwa istima'un duna al-istima'. Yace ita musadafar da ake faɗa a nan, ita gamuwa da kiɗan, gamuwa na kicibus, fiha qismun la rayba fihi, a ciki akwai wani yanki na saurare wanda babu kokonto game da shi. Huwa istima'un duna listima, shine saurare ba tare da mai da hankali ba, Kalmar'i yakunu marran fa yasma'u qa'ilan yaqulu bi ghairi qasdihi wa ikhtiyari. Kamar mutum ne yana wucewa akan hanya, sai ya ji wani na magana, ya saurari magana ba tare da yana son ji ba. Aw yakunu jalisan fi mawdi'in fa yamurru alayhi man yaqulu, ko kuma shine yake zaune a wani waje sai kuma wasu suka wuce ta inda yake. Aw yasma'u qa'ilan min mawdi'in akhara bi ghairi qasdihi, ko kuma ya ji wani daga wani wuri, kamar a rediyo ko a loudspeaker ko a makwabta ko a wani wuri. Ma'ana a ce ga 'yan maukibin maulidi suna wucewa, kai ma kana wucewa a harkar ka saurare su, kaga ba za a ce kai musharaka da su a wannan harkar. Ko kuma su ne suka wuce ta bakin shagonka ko ta ƙofar gidanka, ko kuma an saka ne a rediyo ko a talabijin ko a loudspeaker wani masallaci ko wani wuri, kai kuma ka jiyo daga wajen. Kaga duk wannan ba za a ce ka saurara ba, tare da cewa ka jiyo din, ka ji amma baka nufaci saurara ba. Wa amma idza ijtama'a bi qaumin li ghairi sama, imma hudurun indahu aw hadaru indahu wa qalu shay'an, fa hadha qad yuqalu innahu sadafahu sama. Yace amma ya haɗu da wasu mutane suka zauna ba da nufin sauraron kiɗa ba, su suka zo inda kake ko ka je inda suke, wa qalu shay'an, suka faɗi wata magana, fa hadha qad yuqalu innahu sadafahu sam. Wannan ana iya cewa eh, sun gamu da kiɗan ne. Fa innahu lam yamshi ilayhi wa yaqsidu, dan bai tafi inda ake ba, bai nufata ba. Wa qad yuqalu, ana iya cewa kuma bal isga'uhu ilayhi wastima'u saut yaj'aluhu mustami'a. A iya cewa bayan da ya ji din, saurarawa da yi da kuma ya mai da hankali akan abun ya ba shi hukunci daidai wa daidai da na waɗanda suka tsaya suka saurara da manufa. A ce asali baka nufata ba, amma kuma da ka ji ana yi kuma sai ka mai da hankali a kai, to ka yi tarayya da su kenan yanzu a kai. Ko mun gani, ka shigo ɗakin wasu suna zaune suna jin kiɗa, an kunna kiɗa ana ji, ka zo ne ka ɗauki wani abu sai ka ci kiɗan nan ko da daɗi, ka tsaya kana ji. To yanzu kun yi tarayya da su kenan, kun yi tarayya da su kenan a wajen ji. Haka in an wuce ana wannan maukibi na kiɗa, baka wuce marru kirama ba, ka tsaya kana saurare kana ji, alama haka ɗauki waya ka fara iltiqat na suwar abin nan, wato kana video taping ko kana ɗaukan hotuna standstill. To kaga yanzu ka zama hukuncin ka ɗaya da su kenan. Abinda ake nufi da musadafa shine mutum ya ji wani ɗan abu ƙanƙani wanda ba da nufi ba, ba da niyya ba, kuma daga nan ya koma kan abin da yake akai ba tare da ya doge akan wannan ƙanƙanin ji ɗin ba. Zai kawo hujja da tabbatar da waɗannan. Ya ce wa qad qala Allah ta'ala wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi, hakika Allah ya saukan muku da bayani a cikin Alqur'ani an cewa idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha, duk sa'ad da kuka ji ana kafirce ma ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ana izgilanci da su, fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna a inda ake irin wannan abu, hatta yaqudu fi hadithin ghairi, har sai an bar wannan magana an shiga wata magana daban. Innakum, lallai ku, idan in kuka ci gaba da zama a inda ake saura ake kafircewa ayoyin Allah ko ake istihza'i da su, mithluhum, kun zama iri ɗaya da su. Wannan khitab ɗin, kamar yadda Qurtubi yake faɗa, da aka ce nazzala alaikum, ya ce wannan maganar ana yi ne da li kulli man azhara al-iman, sawa'un kana mu'minan haqqan aw munafiqan. Duk mutumin da yake bayyana imani, to daga cikin alamar a tabbatar da shi mumini ne, to shine zama yana kiyaye al'adu da ɗabi'un imani. In ko ya kasa kiyayewa, to zai iya canza suna. Da haka Allah yana magana ne da duk wanda yake cewa shi mumini ne, ya bayyana imani ko da a cikin zuciyarsa bai da imani. Domin wannan aya ta sauka ne akan zaman majalisi da ake yi a lokacin a farkon musulunci a ƙasar Madina. Ana zama a majalisi guda, kamar yadda Bukhari ya hadisin, akwai musulmai, akwai Yahudawa, akwai baina baina munafikai waɗanda suke yan riga tsakani, su ɗan Salulu da jama'arsa. Don aka zauna sai su fara izgili, suna maganganu na ɓatanci ga ayoyin Alƙur'ani mai girma. To a ciki akwai wanda suke ba su da ƙarfin hujja ko ƙarfin jiki ko ƙarfin faɗa a ji musulmai ba za su iya musu komai ba, sai su zauna su yi shiru a wajen.
Shine sai Allah ya umarce su cewa idan sun ji ana haka, su tashi su bar wajen, kar su zauna. In sun zauna suka ci gaba da tarayya da su a majalisun, ko da ba sa faɗan abin da ake faɗa, to innakum idan mithluhum, kun zama ɗaya da su. Haka Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Idan ka ji waɗanda suke kutse, suke wuce makaɗi da rawa game da ayoyinmu, to ku bar wajen da suke. Fa'arid anhum, kai da ka kauda kai daga barinsu, hatta yakhudu fi hadithin ghayri. To wannan haka da ya ce innakum idan mithluhum, al-Imam al-Qurtubi yake cewa wannan yana nuni zuwa ga wajabcin guje ma ashabil ma'asi, ka guje ma inda ake sabo, dan idan fa inna man jalasahum yuhkamu alayhi bi hukmihim, wanda duk ya zauna tare da su za a yi masa hukunci da irin hukuncinsu. Shine Umar dan Khattab wata rana ya zo ya kama wasu suna yin abin nan, suna yin karta ko caca da zai musu ta'addi. Sai wani ya ce shi ai zaune kawai yake a wurin, baya komai. Sai Umar ya ce da baka tarayya da su da baka zauna da su ba. Da aka irin hukuncin da aka yi musu shi aka mai. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin sunan Imam Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi, a Shaykh al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij hadith Manar as-Sabil da littafin Adabu Zifafi fi Sunnah al-Mutahhara. Shine hadisin da Annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamr. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to kada ya sake ya zauna a dining table, shine ma'ida, wanda ake kewayawa da giya. Da za ka je wani gidan cin abinci ko wajen wani taro ko wajen wani biki, ka tara ana shan giya a wajen, to bai halasta maka ba. In dai kai mumini ne ka zauna a wajen, bai halasta ba. Sai ka tashi tsam ka tafi abinka. Domin na farko zai ja maka arriba, zai kawo maka zargi. Ka kaddara wani wanda bai san cewa baka shan giya ba ya wuce ya ganka a zaune a teburin gidan giya ko a teburin restaurant ko wani eatery, kana zaune kuma ga giya an zuzzuba a cikin mai yake suna tumbler ɗin giya ɗin nan, kofunan nan na mashaya. Kai kuma kana cin shinkafar ka ko taliya ko menene, kana jin kana da yadda zaka kafi da kanka cewa ba giya kake sha ba. Da haka aka hana. Na ɗaya kenan, saboda arriba. Na biyu kuma saboda zai kashe maka kyamar zunubi. Shiga cikin waɗanda suke zunubi, mafi ƙarancin illar da zai maka kai mumini shine zaka daina, zaka rasa huwiyarka, wato a me zan ce ne, identity ɗinka. Identity mai kenan da Hausa? Mutunci? Ba mutunci ba. Huwiya da identity duk abu ɗaya ne, ni ban san sunan shi da Hausa zalla ba. Wato irin yadda kake tunani, tunani irin na musulmi, akwai wani kyama da kake ji na zunubai ko? To idan kana zama cikin wanda suke yin zunuban kullum, za ka daina jin wannan kyama. A hankali a hankali za ka saba da ganin shi. Yanzu duba ka ga misali, kalli bambancin tunani tsakanin mutumin da ya saba zuwa misali kudancin Najeriya, cikin musamman ƙasashen Inyamurai inda ba su mai da tsaraici bakin komai ba, da wanda yake misali a nan Zaria aka haife shi, ko Kano ko Sokoto ko Kaduna, kar ka cire ma Kaduna, irin dai ƙasashe wanda suke akwai sauran al'adu, bai saba ganin tsaraici ba. Inda in ya ga tsaraici yana jin nauyi, yana jin kyama, yana Allah wa dare. Shi ko wancan ya riga ya saba da gani, zai ga to ai ba komai ba ne, dan dan kaza ma.
Na'am.
Ko mun gane haka mutumin da ya saba rayuwa a cikin irin tertiary institutions, universities da sauransu, inda su ma ba su mai da tsaraici bakin komai ba, da wanda yake rayuwa a cikin islamiyya misali, malamin islamiyya ne kullum masu hijabi kawai yake gani. Zaka ga wato yadda suke reaction ɗinsa ga tsaraici, shi wannan malamin islamiyya daban da na wancan, ko da shi wancan ustazi ne. Ba haka ba ne? To me yasa? Saboda yau da gobe, yau da gobe. To shine wannan mutuncin ake so a tsare maka shi. Aka ce kar ka zauna a wajen, domin zai taɓa imaninka, zai kuma sa har ka dinga ganin ma to ai ba ma zunubi ba ne, ba ma zunubi ne wani mai yawa ba, yau da gobe da kake gani. Sannan na uku kuma to shine wannan ka'ida ta wanda yake karra'iyar a haula al-hima yushaku an yaqa fi, wata rana sai ka sha.
Mm.
In dai kullun kana zama a cikin mashaya ko 'yan karta ko 'yan ludo ko mazinata, Shata ya ce mai zama da mutanen banza ko za ya ji zancen banza. To ta ma sai ka aikata aikin banza. Ana nan, ana nan, ana nan, sai ka kawai kana aikatawa. Ko kuma ko da baka aikata ba, za ka iya zama promoter ɗinsa. Shine wata rana wani zai zo shan giya bai da kuɗi, kuma abokinka ne, sai ka taimaka mai da kuɗin giya. Ce ni dai bana sha, to amma gashi bashi, bashi ya ki biyan bashin ko ya biya wani abu ne daban kuma. Ko mun gane? To duk waɗannan saddu zara'i ne da shari'a ta yi game da haka, da haka aka ce kar ka zauna a inda ake shan giya. To sai malamai suka ce wannan misali ne akan ba wai giya kaɗai ba, duk da ake aikata wani saƙo, to ba daidai ba ne ka je ka zauna a wurin da ake aikata saƙon, ko da kuwa kai ba ka aikatawa. Ƙarƙashin haka, hatta anguwanni ko garuruwa ko wuraren da saƙo aka san cewa wurin saƙo ne, ba daidai ba ne ka je ka kama haya a gidan a wurin, ko ka sai gida ko fili. A ce yanzu misali kawai ka je ka kama haya a gidan karuwai, kai da matarka, ka ce ai kai ba ruwanka, ko kuma ai kai ba karuwai kake bi ba, kuma kai misali saurayi ne, a ce kuma makwabtanka dama da hagu da ka fito karuwai za ka gani, ko 'yan daudu ko wasu 'yan shaye-shaye masu shan shisha ɗin nan. To kaga duk wannan ba abu ne da za ka yi ka sama wa kanka mutunci ba. Yana kawo mana wannan a matsayin hujja ne akan cewa ba za ka zauna inda ake kaɗe-kaɗe da raye-raye ka ce kuma ba ruwanka, kai ba saurare kake ba. Fa aktharu ma yuqalu faja'ala al-qa'ida al-mustami'a bi manzilati al-qa'id. Kaga sai aka sanya al-qa'id, wanda ya zauna a wurin, al-mustami'a, yake jin abin da ake, sai aka sa shi aka ce matsayin shi ɗaya da wanda yake faɗan magana. Fa aktharu ma yuqalu inna al-Junayda arada al-musadafata hadhihi as-sura bil musadafati hadhihi as-sura. Abin da ya kamata a faɗa a nan shine a ce Junaidu abin da yake nufi da musadafa shine irin wannan yanayi, ka ji an fara yin wani abu na kiɗa ko ɓarna, sai ka tashi sai ka bar wajen. Wa huwa ma'a ja'alihi tarwihan lam yaj'alhu sababan lirahma. Duk da ya ce akwai tarwih, akwai samun ɗan sararawa a ciki, amma bai ce ya zama sababin samun rahama ba. Wa hadha ghayatuhu an yakuna mubahan la yakuna hasanan wala rahmatan wala mustahabban. Kuma irin wannan ɗin da ya faru, ka fara jin ana yi ka tashi ka bar wajen, za a ce gayar al'amarin shine a ce halas ne kawai abin da kai, amma ba za a ce abin da kai mai kyau ba ne, ba za a ce abin da kai rahama ba ne ko kuma mustahabi. Wal kalamu fi ibahati wa tahrimihi ghayru al kalami fi husnihi wa salahihi wa manfa'ati. Yace magana kuma game da halasci ko haramcin kiɗa magana ce daban da batu akan shin abin mai kyau ne ko akwai nagarta a ciki ko akwai amfani, wa kaunihi qurba wa ta'a, da kuma batu da ku kuke yi sufaye kuke so ku ce ai a ciki ma akwai qurba, akwai kusanci zuwa ga Allah, wa ta'a, akwai kuma biyayya Allah. Fal Junaidu lam yaqul shay'an min hadha. Junaidu bai faɗi ba, bai ce mai kyau ba ne, bai ce nagarta ba ne, bai ce abu ne mai amfani ba, bai ce neman kusanci ga Allah ba ne, bai ce da'a ba ne. Ku sufaye na baya ku ne da kuke faɗan waɗannan. Wa qaulul qa'ili tanzilur rahmatu ala ahli sama. Magana mai magana kuma da yake cewa rahama tana sauka akan masu jin kiɗa, Ahlus sama, idza arada bihi sama al-qasaid, in yana nufin sauraron waƙe-waƙe na kasidu, yaqtadi annahu hasanun wa annahu nafi'un fid din. To ya nuna kenan wato hakan ya zama abu mai amfani kuma mai kyau a addini. Wa kalamu Junaidi sarihun fi khilafi dhalik. Alhalin shi ko maganar Junaidu ta zo karar akan nuna ba haka ba ne, ba abu ne mai amfani ko mai kyau a addini ba. Qala Abul Qasim wasu ila Shibli an sama fa qala zahiruhu fitna wa batinuhu ibra. Yace an tambayi Ash-Shibli, ji Abul Qasim Kushairi, an tambayi Ash-Shibli game da jin kiɗa, sai ya ce zahiruhu fitna, a zahirin abin da ake gani fitina ce, wa batinuhu ibra, amma a ɓoye a cikin shi akwai abin ɗaukar izina, akwai wa'azi. Faman Arafa ishara, wanda ya san inda zai zazzakulo wa'azin da ke ciki, halalahu sama, to ya halasta ya saurari kiɗa bil ibra dan ya ɗauki izina. Wa illa, in kuwa ba zai iya zakulo abu mai kyau a ciki ba, faqadista da alfitna, zai jawo kanshi wata fitina, wani bala'i, wa ta'arrada lil baliya, kuma ya fuskantar da kanshi ga wani bala'i gagari.
Qultu, Ibn Taymiya ya ce, wa hadha al-qawlu mursalun lam yusnidhu. Kaga wannan zance ya koro shi a guje ne, babu isnadi. Fallahu a'lamu bi, Allah ne ya fi sanin me ingancin sa. Fa in kana mahfuzan an Shibli faqad nabbahana ala anna al-a'immata fi tariq al-haqqi alladhina yu'taddu bi aqwalihim kama yu'taddu bi aqwali a'immatil huda hum mithlu al-Junayd wa Sahal wa nahwihima, fa inna aqwalahum sadiratun an aslin wa hum mustaniduna mustahduna fiha. Yace fa in kana mahfuzan an Shibli, in ya zama wannan magana tana da tabbaci, tana da inganci daga Ashibli, faqad nabbahana ala anna al-a'immata fi tariqil haqqi. Mun yi tambihi a baya, mun faɗakar akan cewa limaman shari'a wanda suke kan gaskiya, alladhina yu'taddu bi aqwalihim, waɗanda ake hujja, ake karkata, ake kula da maganganunsu, kama yu'taddu bi aqwali a'immatil huda, kamar yadda ake hujja da limaman shari'a na fiqh, hum mithlul Junayd wa Sahli wa nahwihima. Kamar yadda misali a fiqh akwai malamai da aka sani, su Maliku, su Abu Hanifa, su Ahmad ibn Hanbal, su Shafi'i, limaman shari'a ne, ana ɗaukan maganar su da muhimmanci. To haka a magana akan gyaran zuciya da zuhud da sufanci akwai limamai na shari'a a wannan ɓangaren, su ne irin su Junaidu da Sahal ibn Abdullahi Tustari kenan, wa nahwihi ma da ire-irensu. Fa inna aqwalahum, zantuttukan waɗannan, sadiratun an asli, suna fitowa ne daga tushe, wahum mustahduna fiha, kuma suna kan shari'a a bisa wannan zantuka. Wa amma Shibli, shi ko wannan Ashibli wa nahwi wa nahwu da makamantansa, fala budda min ardi aqwalihi wa ahwalihi ala al-hujja. Wajibi ne a gwara maganganunsu, a gwada su da hujjoji na Qur'ani da Sunna. Fa yuqbalu minha ma wafaqa al-haqq, abin da ya dace da gaskiya a ciki sai a karɓa, duna ma lam yakun kadhalika, banda abin da bai dace da gaskiya ba, li'annahu qad kana ya'ridu lahu zawalu aqlin hatta yuzhaba bihi ila al-maristan ghayra marra. Kamar yadda muka ji a baya, shi Ashibli ɗin nan yana da motsi a kwakwalwar shi, wani lokaci yakan samu gushewar hankali har sai an ɗauke shi an kai shi almaristan. Almaristan shine kamar a ce sakati asibiti. Wa qad yakhtalitu ikhtilatan duna zalika, wani lokaci kuma yakan samu rudani, amma dai bai kai a ce sai an kai shi asibiti an kwantar da shi ba. Wa qad kana bi hadhihi al-hal, wa man kana bi hadhihi al-hal, mutumin da ke kan irin wannan hali, fala yakunu aqwaluhu wa af'aluhu fi mithli hadhihi al-ahwal mimma yu'tamadu 'alayha fi tariq al-haqq. Kaga mutumin da yake da irin wannan yanayi ba zai yi a ce a kula da maganganunsa da ayyukansa su zama madogara wajen gane gaskiya ba. Walakin lahu aqwalun wa af'alun hasana qad ulima husnuha bid-dalil. Amma fa yana da maganganu da ayyuka masu kyau waɗanda aka gwara su da dalilai aka gane masu kyau. Fatuqbalu li husniha fi nafsiha. To wannan maganganun za a karɓe su saboda a karankin kansu masu kyau ne. Wa in kana lahu halun ukhra bi ghairi aqlihi, ko da yake ya shiga, in ya shiga wani hali sanda bai cikin hankalinsa, aw ikhtalata fiha, ko ya samu rudani, aw waqa'a minhu ma la yasla, ko wani abu wanda ma la yuslu, abin da ba mai kyau bai faru, to nan ba za a karɓa ba. Wa ma'lumun anna al-Junayda shaykhahu huwa al-imam al-muttabi'u fi at-tariq. Abu ne sananne cewa shi Junaidu, wanda shine malamin shi wannan Ashibli din, limami ne abun koyi a ɗariƙa ta sufai. Wa qad akhbara anna as-sama'a fitnatun liman talaba. Kuma mun ji Junaidu ya ce jin kiɗa fitina ce, bala'i ne ga wanda duk ya nemi kaiwa ga haka. Fa taqlidul Junaidi fi dhalika, to mu riƙe maganar Junaidu a wannan matsayi aula, shi yafi dacewa min taqlid Shibli fi qawli, fiye da mu riƙe maganar Shibli a cewarsa zahiru fitna wa batinuhu ibra, da ya ce zahiri ne fitina amma a ɓoye akwai abin lura. Idil Junaidu a'la wa afdalu wa ajallu bi ittifaqil muslimin, domin Junaidu ya fi shi falala, ya fi shi daraja, ya fi shi ɗaukaka da ittifaqin musulmai. Wa qad atlaqa al-qawla bi annahu fitna li talibihi, kuma shi Junaidu ya saki magana cewa fitina ce ga duk wanda ya nema. Wa huwa la yuridu annahu fitna fi dhahir faqat, ba yana nufin fitina ce a zahiri kaɗai ba, a zahiri da batini. Id min sha'anil Junaidi an yatakallama ala salahil qulubi Wa fasadiha, domin abu ne da muka sani game da Junaidu, yakan yi magana akan gyaran zuciya da lalacewa. Da aka cewa da ya fitina yana da alaƙa da zahiri, yana kuma alaƙa da batini. Fa inna ma arada annahu yaftunu al-qalb liman talaba, cewa yake kiɗa.